Kiran da dai da zan yi ma mata 'yan uwana shine da su tashi tsaye ga abun da ya shafi 'ya'yanmu, saboda lokacin ga da ake cikin shi na wannan zamanin bai kamata a ce mu yi kasa a gwiwa ba mu mata game da abun da ya shafi tarbiyyar 'ya'yanmu da kulawa da gidajenmu da kuma mu'amalanmu da mutane.
An gudanar da wasannin ƙwallon dawaki ta polo karo na bakwai a garin Argungu da ke jihar Kebbi, arewa maso yammacin Najeriya. Wannan wasar dai ita ce wasar da shugaban cibiyar yawon buɗe ido ta ƙasa, wato National Institute and Hospitality Tourism, Alhaji Nura Sani Kangiwa ya jagoranci gudanarwa a karo na bakwai. Shugaban ya ƙara da cewa fitowar al'amuran yawon buɗe ido wata hanya ce da za ta iya kawo ci gaban zamantakewa da kuma tattalin arziki, kazalika la'akari da ɗimbin albarkatun ƙasa da kuma al'adu.
Sunana Nura Sani Kangiwa, ni ne Director General na National Institute for Hospitality and Tourism, kuma ni ne founder and patron of NSK Polo Ranch. Event management sana'a ta ce. Wannan bikin mun fara shi da yarda Allah da taimakon mai martaba Sarkin Kabin Argungu da gwamnatin Kebbi yau shekara 7 da suka wuce. So alhamdulillahi, tunda aka fara shi September ba mu taɓa yankewa ba.
Isowar Mai Martaba Sarkin Kabin Argungu kenan, tuni jadawalin tsarin bikin ya soma da wasannin sukuwar dawaki, wasan tauri, bori da dai sauran wasanni. Taron dai ya samu halarcin manyan mutane daban-daban a faɗin ƙasar, har ma da wasu da ke maƙwabtaka da ƙasar kamar irin su Nijar, Benin haɗi da Chadi. Ambassador Dr. Hajiya Aminatu Abdulkarim Muhammad ta kasance shugabar matan Nijar mazauna Najeriya, kazalika tana ɗaya daga cikin waɗanda suka halarci taron.
Wannan budewan wannan taron da kuma al'adu na gargajiya da aka yi display. To, kiran da dai da zan yi ma mata 'yan uwana shine da su tashi tsaye ga abun da ya shafi 'ya'yanmu, saboda lokacin ga da ake cikin shi na wannan zamanin bai kamata a ce mu yi kasa a gwiwa ba mu mata game da abun da ya shafi tarbiyyar 'ya'yanmu da kulawa da gidajenmu da kuma mu'amalanmu da mutane. To, abin da dai zan iya in yi kira a kan shi ga abun da ya shafi al'adunmu na gargajiya shine da ina kira ga duka
Ƙarshen wannan rahoto kenan. Yahaya Abubakar, Taskar Hijira, daga jihar Kebbi a Najeriya.
Na tun tushe na gargajiyanmu duka dai da na arewa da na ko'ina, saboda gargajiya ita kaɗai ce abin da muke da shi wanda za mu nuna wanda ya zama daban da na sauran mutane.
Wato shi ne waɗannan. Wato jama'a, kamar yadda ake gani, to a gaishe ku, mai martaba ya amsa. A gaishe ku masu domin Hausa. To saboda haka ina iya ganin an riga
Himself.
Nan kuma dala ne ba. Nan kuma dala ne. Nan kuma dala. Jama'a, wannan shi ne kuke kira, ake kira Makau. Makau mai abin siddabaru. Makau mai abin al'ajabi. Yes. Pound sterling gashi nan.
Gaishe su za a yi, gaishe su za a yi. Inda sun kai to.
Wato shi ne waɗannan. Wato jama'a, kamar yadda ake gani, to a gaishe ku, mai martaba ya amsa. A gaishe ku masu dorin Hausa. To saboda haka ina iya ganin an riga kuma. Wannan kamar za a yi. Ya yanke ga. A ya yi gunduwa gunduwa ne ta.
Yanzu saura da ni ba mu san abin da zai shiga wa cikin wannan.
To yanzu ana ganin wannan tantabar ta aiki. To ga shi nan dai har gashi da komai ya zuba a tukunya. Amma ban ga wuta ba kuma.
Yanzu ba magana wuta ce ba.
Eh, ga shi nan muna kallo.
Manya gare ni dama da hauni, ko ina da hosan kura, ina zuwa ga sarki Sama'ila Mamman Mera, nuran barka da sarki Allah. Ko da aka tana wuta na tashi. Ni ne ina yi muka taba muka baina. Ya na ka bana, gaba da kore. Itatuwa na sarkin yaƙi.
Goma da kawo mana shi da kawo mana. Yawwa. To saboda haka ne ga shi nan dai jama'a muna gani kamar yadda ake gani. Eh, ina gani. Ina shi nan. Ya yanka tantabara. Ya mai tantabara.
Well, ladies and gentlemen, in the history of Argungu,
Wato shi ne waɗannan. Wato jama'a, kamar yadda ake gani, to a gaishe ku, mai martaba ya amsa. A gaishe ku masu dorin Hausa. To saboda haka ina iya ganin an riga kuma wannan bori da wannan bawan Allah yake yi.
Ya gida.
Ko kana da ɗan guntun tarihi akan
Iska ya hau, iska ya hau.
Ga mutanen na jiya.
To, mai bori da kai da jama'a ka mun gode ƙwarai da gaske domin lokacin ku minti.